علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايعك ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijira 1435, wanda ya daidai da 5 ga watan 7, miladiya 2014, a cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Har yanzu muna cikin Suratu Ibrahim. A jiya mun tsaya kan aya ta 23, ina zaton za mu tashi kan aya ta 24. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya buga mana misalin ayyukan kafirai da cewa ranar tashin alkiyama za su zama kamar toka da iska mai ƙarfi ta ɗaiɗaice ta. Sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake buga mana misalin mumini da yadda imani yake a cikin zuciyar shi. Alam tara, Allah ya ce baka gani ba, kaifa daraba Allahu masalan, yaya Allah ya buga misali, kalimatan tayyiba, misali na wata kalma daddada mai daɗi, ita ce kalmar shahada, kalimatu la ilaha illallah, ka shajaratin tayyiba, kamar bishiya ce mai daɗi. Shajaratin tayyiba ana nufin mumini musulmi. Asluha sabitun, asalinta yana kafe a ƙasa, ta kafa a jikin ƙasa. Wa far'uha fi sama, rassanta kuma sun miƙa sun tsaya a cikin sama. Tu'ti ukulaha, tana ba da abincinta, ma'ana ‘ya'yan itacenta, kulla hinin, a kowane lokaci, bi izni rabbiha, da izinin ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, Allah yana buga wa mutane misali, Allah yana buga misalai ga mutane, la'allahum yatazakkarun, ko sa yi tintintini su wa'azantu su gane inda gaskiya take. A wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kamanta kalmar shahada, ya kamanta imani da cewa kamar wata bishiya ce mai daɗi. Allah ya ce tushenta ya kafu a ƙasa, ga rassanta kuma a sama, sannan tana ba da ‘ya'yan itacenta a kowane lokaci da izinin Ubangijinta. Wannan shine misalin mumini da tauhidi da imani. A nan da Allah ya ce shajaratin tayyiba, malamai sun ce wace bishiya ce aka kamanta mumini da ita? Domin Allah ya ce misalin kalma mai daɗi, wadda ita ce kalmar shahada, ka shajaratin, kamar bishiya ce. Anan suka ce ana nufin kamar mumini ne, to amma ba a ce ka mu'minin ba, Sai aka ce ka shajara, aka kamanta muminin da bishiya tayyiba, kuma bishiyan ma mai daɗi. To wace bishiya ce? Abinda suke faɗa kuma abin da hadisi ya gwada, wannan bishiyar ita ce bishiyar dabino. Domin ya inganta a cikin hadisi, a Abdullahi dan Umar ya rawaito hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, yana cewa kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai manzon Allah ya ce akhbiruni an shajaratin, ku bani labarin wata bishiya. Manzon Allah ya ce wa sahabban shi, ku bani labari, ku gaya min, wa zai faɗa min wata bishiya tushbihu aukar rajulil muslimi, bishiyar da ta yi kama ko kuma kamar mutum musulmi take. La ya tahatu waraquha, ganyenta baya zubewa, saifan wala shita'an, da sanyi ko da zafi, tana nan yadda take. Wa tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, kuma koyaushe tana ba da 'ya'yan itacenta da izinin ubangijinta. Ku gaya min wace bishiya ce. Qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce fa waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla, sai a raina na ji cewa dabino ne. Haka ya faru, ya ɗarsu a cikin zuciyata. Wa ra'aitu Aba Bakarin wa Umar la yatakallamani, amma na ga sayyidina Abubakar ga sayyidina Umar ba sa magana, ba su yi magana ba, ba su ce komai ba, sun yi shiru. Kun ga sayyidina Umar baban shi ne ai, sayyidina Abubakar ma baban shi ne tunda abokin mahaifinsa ne, shi kuma yana ɗan ƙarami. Fakarihtu an atakallam, yace ni ma sai na ji bana son magana. Sai ya ga bai kamata ya magana ba, sai ya ja baki ya shiru. Falamma lam yaqulu shay'an, yayin da ba wanda ya ce wani abu cikin sahabbai, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya nakhla, ita ce dabino. Falamma qumna, Abdullahi dan Umar ya ce da muka tashi, qultu li Umara, sai na ce wa babana Umar dan Khattab, ya abata, ya baba, wallahi laqad kana waqa fi nafsihi annaha an-nakhla, ce wallahi ya ɗarsu a cikin raina cewa dabino manzo Allah yake nufi. Qala ma mana'aka an tatakallam, sai Umar ya ce me ya hana kai magana, ai da ka faɗa. Qultu, sai na ce lam arakum tatakallamuna fakaritu an atakallama aw an aqula shay'a. Yace na ga ku ba kwa magana, ku manya iyayena, to ni ma sai na ji cewa bai kamata in ce wani abu ba. Qala Umar, sai Umar ya ce la an takuna qultaha ahabbu ilayya min kaza wa kaza, ya zama ka faɗe ta ya fi mun soyuwa kan kaza da kaza. Ma'ana da ka faɗa da zan ji daɗi fiye da abin duniya, a wata riwaya fiye da duniya da abin da ke cikinta. Saboda wannan yana nuna zaka'in Abdullahi dan Umar, tunda kacici kacici ne manzo Allah ya musu, waye zai faɗi wannan bishiya ɗin? To kowa ya shiru, da Abdullahi dan Umar ya faɗa da sayyidina Umar zai ji daɗi kamar kai ne ɗanka yi ƙoƙari a makaranta, kuma makarantar da yake akwai manya waɗanda ake ganin sun ɗara shekaru, balantana kuma makaranta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan ga sayyidina Abubakar ga Umar ga sauran sahabbai. To a wannan hadisi yake gwada mana wannan bishiya da Allah yake magana da ya ce ka shajaratin tayyiba, ita ce bishiyar dabino. Don manzo Allah a cikin hadisin ya ce tushbihu, ta yi kama, ko kuma kan rajulil muslimi, kamar mutum musulmi bishiyar take. A wata riwaya ingantacciya wadda Imamu Ahmad ya rawaito, ita ma dai daga ma'ana Abdullahi dan Umar, yana cewa muna tare da manzon Allah fa'utiya bi jumbar, sai aka zo mai da ma'ana nono na dabino. An ciro dabino haka amma ba a riga an cire shi ɗaya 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 ba, nonon dabino aka zo mai. Faƙala, sai manzo Allah ce mina shajari shajaratun, mina shajari shajaratun, daga cikin bishiyoyi akwai wata bishiya, misluha mislur rajulil muslimi, kwatankwacinta kamar mutum musulmi take. Fa aradtu an aqula hiya an-nakhla, Abdullahi dan Umar yace sai ne kamar in ce dabino ne. Fa nazartu fa idza ana asgharul qaumi, sai na hanga sai naga aini ne ƙarami cikin mutane. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce hiya an-nakhla, ita ce dabino. To akwai hadisai da dama irin wannan. A wata riwaya manzo Allah yake cewa misalin mumini kamar misalin bishiyar dabino ne. To sai malamai suka ce to ta ina musulmi mumini yayi kama da bishiyar dabino? Suka ce na farko dai bishiyar dabino a kafa take, ba ƙaramar iska ba ce take zuwa ta tuge ta.
Duk iskar da aka yi gama sai ganta tsaye. To haka mutum musulmi yake yin imani ya ƙarfi a zuciyarsa. Duk fitinar da za ta zo ta kaɗa, shubuha da bid'a da banna da za ta zo ta kaɗa, yana nan a tsaye, baya canzawa da kan aƙidar shi, baya canza da kan imanin shi. Ta nan ɓangaren sun yi kamanni. Sannan suka ce bishiyar dabino ta tahammalu kasiran, tana iya jure wahala da dama, ma'ana tana jure wahala saɓanin wasu bishiyoyin. Suka ce to haka musulmi mumini yake, ya tahammalu kasiran, yana iya jure wahala, baya ba ta raba shi da imani ko addini. Ka duba yadda sabon manzon Allah suka sha wahala irin su Bilal, irin su Salman. Salman ya yi tafiya, ya yi dogon tafiya daga garinsu kafin ya zo Madina, kafin ya gane manzon Allah, kafin ya musulunta, sai da har ya zama ma yana bauta, har sai da ya zama bawa a dalilin ya gane gaskiya. Ka duba irin su Khubayb ibn Arat wanda ake ɗana masa wuta. Ka duba irin su Khubayb ibn Adi wanda aka kama za a kashe, ana masa a azaba, kafin a kashe shi aka ce kana so a ce manzo Allah muka kama muna wannan? Yace wallahi bana so a ce ina gidana cikin iyalaina manzon Allah kaya ta soke shi. Yake cewa walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i wa zalika fi zati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwil mumazza'i. Yace ai ban damu ba, a kowane ɓangare zan faɗi, a kashe ni ina musulmi, in faɗi ta dama ko ta hagu ko gaba ko baya, ban damu ba inda ina kan addinin musulunci. To irin wannan zaka ga cewa haka mumine suke ɗaukan wahala, ba ta raba su da imani. To haka bishiyar dabino tana jure wahala. Sannan suka ce wani kamanceceniyar har wa yau, bishiyar dabino komai ana amfani da shi, ba abin da ake yarwa a cikinta. In ka tsinko ma'ana abin da za mu ce kamar ganyenta, ai ana saƙa da shi ko? Sannan in ka ɗauki ita kan itacen, ana iya fitar da abubuwa daban-daban kamar tumba da abin da ya kama da wannan, a yi rufin kwano da shi, a gicciya shi ya zama kamar azara, a yi rufin kwano da shi. Sannan in ka ɗauki 'ya'yan dabino ɗin, suka ce tun daga fitowar ɗan yana mataki mataki mataki, kowane mataki ana iya amfani da shi. Shi yasa ma dabino yake da suna, akwai bala, akwai busur, akwai rutab, akwai tamr. Kowanne kuma yanayi ne. Idan yana yanayi kaza ana kiran shi rutab, idan ya kai yanayi kaza ana kiran shi tamr, idan ya kai yanayi kaza shine busur, idan ya kai yanayi kaza shine bala. A kowanne kuma ana iya amfani da shi a ci. Sai kaga kenan bishiyar dabino ba wani abu na yarwa. To haka musulmi mumini yake, a kowane ɓangare ka sanya shi zai zo da alkhairi. In ka ɗauke shi a matsayin shi na musulmi, ka canza shi daga nan gurin dan kana ganin yana fa'idantar da mutane, ka kai shi can, to can ma amfanin zai yi. Daga nan in ka cire ka kai can ma amfanin zai yi. Ma'ana shi musulmi duk inda ya je, kamar yadda Allah ya ce tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, to haka musulmi na ƙwarai yake, haka mumini yake na ƙwarai. Duk inda ka kai shi yamfa zai yi amfani a gurin da ka ajiye shi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa ya makiyana za su yi da ni, ana jannati wa bustani fi sadri, ni aljannata, jin daɗi na, kwanciyar hankali na yana tare da ni a kirjina, anna ruhtu fahiya ma'i, duk inda na tafi abin yana tare da ni. Yace ana qatli shahada, in sun kashe ni shahada ne, in sun kore ni a bayan ƙasa dan ina wa'azi da karantarwa, to sai in yi siyaha. Dama Allah ce siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku yi tafiya bayan ƙasa ku ga ayoyin Ubangiji. Yace sai in tafiya bayan ƙasa. Yace idan sun tsare ni na samu khalwa, sai in yi karatun Qur'ani, sai in karanta tafsirin Qur'ani, sai in yi ilimi, sai in yi kaza. Kaga ya samu khalwa da zai kaɗai ta yayi wannan. Yace kuma idan sun ƙyale ni ya ci gaba da da'awa, ya ce to ya za su yi da ni? To haka mutum musulmi yake. Shi yasa hatta irin waɗanda ake kamawa a bisa ko ma'ana laifi ko kuma a bisa kaddara a kai mutum a kulle a cikin kurkuku, to in mutum ne na ƙwarai mai tsoron Allah, kaddara ce ta kashi gurin, za ka tarar cewa yana da abin da zai ɗebe mai kewa fiye da wanda ba haka yake ba. Alal aƙalli zai karanta Qur'ani, alal aƙalli zai yi sallah, wannan sallah tana taimaka ta sai ta zuciya. Alal aƙalli ma'ana zai tuno wasu azkar na manzan Allah zai yi, wannan duk suna saisaita zuciya. Sai ga damuwar da zai samu inda za a ɗebo abin da ke zuciyar shi na damuwa, a ɗebo wanda ba shi ba, wanda ba musulmi ba, sai ga damuwa ba ɗaya ba ce. Kuma hatta intihar, abin da ake kira intihar, mutum ya kashe kanshi da kanshi, ya fi faruwa a ƙasashen arna fiye da ƙasashen musulmi.
Kafin ka ji musulmi ɗaya ya kashe kansa, in ka je ƙasashen da ba musulunci suna nan tili, suna ma'ana kashe kawunansu. Wani abin da zai same su ma sai ga nan ya samu wani musulmin ninkin ba ninki, kuma bai yi komai ba, kuma yana yawo, har ma yana dariya, ga ana hira da shi yana dariya, a lokacin da ya samu wani a can ya kashe kanshi. Saboda me? Shi musulmi yana da abin da zai ɗebe masa kewa. To a nan suka ce haka dabino yake, ba abin yarwa a ciki. To haka nan musulmi yake, ma'ana babu abin yarwa a tare da shi. Sannan ku duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kamanta wannan bishiya. Na farko Allah ya ce shajaratin tayyiba, bishiya mai daɗi, wadda take mai daɗi, tana ba da ɗan itace mai daɗi. Sannan abu na biyu Allah ya ce asluha sabitun, tushenta yana ƙasa. Haka dabino, bishiyar dabino take a kafe. Sannan wa far'uha fi sama'i, rassanta kuma suna sama, ma'ana ta miƙe ta fitar da rassa. To haka musulmi yake, imanin yana zuciya, sannan kuma ga ayyuka na ƙwarai yana ta fitarwa, sai ga kamar bishiya ce yana fitar da aikin ƙwarai. Sannan abu na huɗu Allah ya ce tu'ti ukulaha, tana ba da abincinta, ‘ya'yan itacenta, kulla hinin. Kulla hinin ɗin nan an yi saɓani mai ake nufi da alhin. Wasu ka ce alhinu shine safiya da yamma, da haka tana ba da ‘ya'yan itacenta da safe da yamma. Wasu ka ce alhin abin da ake nufi shine wata 4, duk bayan wata 4 za ta ba da ‘ya'yan itace. Wasu ka ce alhin shine ana nufin shekara. Wasu ka ce alhin ana nufin sanyi da zafi. Amma dai Ibn Jarir tabari Sheikhul Mufassirina yana cewa alhin a nan abin da ya bi shine safiya da yamma. Ma'ana mumini koyaushe yana yin aiki na ƙwarai kamar wannan bishiyar da tana ba da ‘ya'yanta safiya da yamma, bi izni rabbiha, da izinin ubangijinta. Sai Allah ya ce wa yadribu Allahu al-amsala, Allah yana buga misalai. Misalai suna nan a cikin Alkur'ani da yawa. Mun yi maganar misal annari da misal alma'i a cikin suratul Ra'd. Haka nan a cikin suratul Baqara ga misalai nan da yawa. Haka nan a surori da dama. To Allah yana buga misalai ne linnasi, ga mutane, la'allahum yatazakkarun, ko sa yi tintintini. Yanzu ka je ka kalli wannan aya sai ga yadda imani yake. Kisa a nan suka ce imani a nan yayi kama da bishiyar dabino ta guri uku. Ta guri na farko ta abin da yake aslun sabit, tushe kafaffe, to haka imani yake a cikin zuciya. Abu na biyu shine yana da gangar jiki, ma'ana yana da bishiyar dabino kaga tana zama doguwa mai gangar jiki, to haka imani yake shi ma. Menene gangar jikin shi? Suka ce wannan ma'ana ɗan adam ɗin ko kuma faɗa da mutum zai yi da baki. Sannan kuma abu na uku ga rassa. Suka ce wannan rassa su ne ayyuka na ƙwarai da mutum zai yi. Ai kaga imani ne yake sa mutum ya yi sallah, imani ne yake sa mutum ya azumi, imani ne yake sa mutum ya karatun alkur'ani, imani ne yake sa mutum ya agaza wa miskini wanda bai da shi, imani ne yakan sa mutum ya ɗebe dukiyar shi ya baiwa wani sadaka yana jiran sakamakon ranar tashin alkiyama. To wannan shine kamar far'uha, shine rassan ma'ana imani din. To in ka kalli wannan misali sai ga misali ne da Allah ya buga wanda babu wani misalin da zai fi wannan kyau. Sai Allah ya ce wa masalu kalimatin khabisatin, misalin kalma mummuna, kalmar kafirci, kalmar shirka, ka shajaratin khabisa, kamar bishiya ce mummuna. Waccan shajaratin tayyiba mun samu a hadisi an ayyana dabino, amma shajaratin khabisa babu hadisi ingantacce da ya ayyana me ake nufi da ita. Da haka kowane malami sai ya duba wace bishiya ce, wane ɗan itace ne ya zama mummuna, sai ya buga misali da shi. Wasu ka ce a nan ka shajaratil hanzal, kamar bishiyar guna. Kaga guna tana ɗaci, sannan kuma ba ta da wani ƙanshi ma da zaka ɗanɗana. Ka sa akwai bishiyar da ba ‘ya'yanta ba daɗi, amma kuma tana da ƙanshi da zaka je ka ji daɗi. Wasu ka ce a ba ita ba, bishiya kaza. Kowane ne malami yana ambatan bishiyar da yake ganin ta mummuna. To haka kalmar kafirci take. Ujtussat min fawqil ardi, wadda aka cizge ta daga cikin ƙasa, ba ta tabbata ba a cikin ƙasar. Malaha min qarar, Allah ya ce ba ta da dawwama a bayan ƙasa ɗin. To haka suka ce in ka kalli wanda suka ce guna, ya ce za ga guna ai ba ta yin ƙarfi a cikin ƙasa. In ka zo ma'ana za ka iya fuffuzge ta da ƙarfi, in kana da ƙarfi za ka iya ciccire ta, ba irin kamar bishiyar dabino ba da ba yadda za a yi ka iya ture ta da hannunka. To suka ce haka kalmar kafirci take, wata aba ce da take ba ta da wani amfani.
Anan ana buga mana misali da cewa shi kafiri bai da amfani, bai da tabbata, bai da tushe. Domin me? Babu wani abin da yake tabbata a cikin zuciyar shi. Sannan bai da wani amfani, ba kamar musulmi ba, mumini yana da amfani da inda ya je. Shi kuma kafiri babu amfani a tare da shi. Ko da ka ga amfanin, wani amfani ne da yake in ka gwama shi da cutarwar, to ba amfani ba ne. In ka ɗauki cutarwar da ke tare da shi, ba amfani ba ne. Domin yanzu idan ka ce ai yana da ilimi zai karantar da kai, kafiri ai yana da ilimi zai karantar da kai, to sai kuma kalli cutarwa da zai ma. Idan ya karantar da mutum ɗaya, to ya cutar da mutum 10 da wannan kafirci da yake tare da shi. Shi yasa hatta a ilimi na zamani, hatta a ilimi na duniya, musulmi ya karantar da kai ya fi ma kan arne ya karantar da kai. Idan ga musulmi ya iya, ga arne ya iya, to musulmin ba za ka gwama shi da arne ba, don ko ba komai za ka samu tarbiyyar musulunci a tare da shi, saɓanin arne. Yanzu in musulmi ne yake karantarwa, to duk yadda aka yi lokacin sallah yayi, ba yadda za a yi ce kwata-kwata ba za ka yi sallah ba, amma kafiri zai iya hana ka. Sannan ba yadda za a yi musulmi yana karantar da kai, ko da ilimin zamani ne, wannan muna magana musulmi na ƙwarai, ba yadda za a iya zagi addininka, ba yadda za a iya zagi annabinka. Shi ko kafiri zai iya zuwa min khilali hadha tadris, ta hanyar wannan karantarwar, ya bata addininka, ya bata al'ummarka, ya bata ma'ana annabinka, ya ma cutar da kai, zai iya yin wannan. To shi yasa in ka kalli amfanin shi, sai ga idan ka gwama da cutar wanda yake, to babu wani amfani da za ka faɗa. To haka Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya buga mana misali na imani da kuma misali na kafirci. Shi dai mumini da'iman, kuma wannan aya kamar tana ishara ne cewa ana son mutum musulmi da'iman ya zama nagari, ya zama kamar bishiyar dabino, yana da amfani a kowane lokaci, ya zama mai tsayawa kan abin da yake kai na imani, mai tabbata a kai, ba wanda za a zo ta fara ɗaya a raba shi da imanin shi ba, ko da shubuha ta zo ta tafi da shi, ta bar shi tare da shakka. A'a, ana son mutum ya zama sabitul aqida, aqidar shi tana matabbaciya, yana zaune a kai na imanin da yake kai. Sai Allah ya ce yusabbitu Allahu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani, bil qawli sabiti, da zance matabbaci, fil hayati dunya, a nan duniya, wa fil akhirah, da lahira, wa yudillu Allahu zalimin, Allah yana batar da azzalimai, wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so ya ga dama. Wannan aya tana magana da duk wanda ya sami imani irin wancan imani tabbatacce kuma ya yi aiki na ƙwarai, to ga sakamako da zai fara gamuwa da shi. Yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani, bil qawli sabiti, da zance matabbaci, zance na gaskiya. Shine ya zo a cikin hadisi, Imam al-Bukhari ya kawo hadisi daga Bara ibn Azib, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-muslimu, musulmi, idza su'ila fil qabri, in an tambaye cikin kabari, she ce shahida Allah ilaha illallah, sai ya shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. In an tambaye musulmi a kabari, abin da zai shaida kenan. Sai manzon Allah ce fazalika qawluhu, wannan ne faɗin Allah, yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda suke imani, bil qawli sabit, da magana tabbatacciya, fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirah, da lahira. Kenan sai zama ayat tana ishara ga cewa mumini yayin da ya shiga kabari, za a yi mai tambayar kabari, to in ya tashi ba da amsa, zai ba da amsa bil qawli sabit. Al qawli sabit shine kalimatu shahada, ma'ana zai ba da amsa da kalmar la ilaha illallah. Sai zama a nan fil hayatid dunya, wasu malamai suka ce al hayatid dunya a nan ana nufin a kabari. To aka kira kabari duniya? Suka ce domin ai na kabari bai karasa lahira ba. Dama gidaje uku ne, akwai gidan duniya wannan da muke rayuwa. Idan mutum ya bar gidan duniya ya mutu, to zai je barzahu. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun.
A wannan barzakhu akwai wata rayuwa ta daban, ita ba irin ta duniya bace, ba kuma irin ta lahira bace. Kamar yadda hadisi ya nuna, ana iya yin sallah a cikinta. Hadisi ya zo, almauta yusalluna fi quburihim, matattu ma suna sallah a cikin kabarinsu. Yaya suke? Allah kaɗai ya sani. Ana iya samun fahimtar wani abin da ke faruwa a duniya. Idan Allah ya ga dama sai ya jiyar da su, ko wani ya zo wuce ya yi mun sallama, sun san shi, sai Allah ya jiyar da su wane ne yake muku sallama, sai su gane wane ne ya zo, ko ya zo ziyara sai su gane. Duk wannan Allah yana iya jiyar da su a ciki. Sannan kuma ga ni'ima da ake fama a cikinta, idan mutum musulmi mumini ne, ni'ima zai samu a ciki. Za a buɗe kabarin, wata riwaya zira'i 70, a buɗe ƙofofin aljanna ya dinga jin ƙanshi da iska ta aljanna tana kwararowa cikin kabari ɗin. Da haka mu muna ganin mun sanya shi a rami ƙarami mun rufe shi, kuma can yana cikin daula da jin daɗi. Kamar mutumin da yake bacci ne kusa da kai mafarki yana cikin jin daɗi. Kai yana kusa da kai, kila ma kai kana ta gumi, shi kuma yana bacci sai ya gan shi gashi a wata fada, ga kayan abinci iri-iri, ga kayan marmari, kila ma ga mata kyawawa a tare da shi, ga ruwan sanyi, ga iska, ga AC, ga kaza. Sai ka ji ma kila har yana fitar da wani sauti da ke nuna jin daɗi. Amma fa gashi kusa da kai yana kwance, ba inda ya je. In ya barka yana baka labari, ba za ka ce ka isa tantirin makaryaci ba. Sai ka yadda cewa ya gani, sai ka yadda cewa ya shiga ni'ima ɗin. Saboda me? Ka san cewa zai iya yiwuwa dan kai ma kana bacci kai irin wannan. To haka ma wanda muka binne, muna ganin gashi a makabarta a binne, amma Allah kaɗai ya san abin da yake ciki na ni'ima. In kuma aka san haka ne, Allah kaɗai ya san abin da yake ciki na azaba. Ubangiji Allah ya kare mu. To da haka shi musulmi yayin da aka binne shi a wannan kabari ɗin, ya je wata rayuwa. To wannan shi ake kira barzahu, shine larabci barzakh. Daga nan sai rayuwa ta gaba, ita ce rayuwar da za a tashi ta lahira. Ita kuma rayuwa ce daban, tunda a cikinta za a je aljanna, za a je wuta, bayan an yi hisabi, bayan an sanya mizani, bayan an yi kaza, an yi kaza, duk an gama komai. To mutane za a zama 'yan aljanna da 'yan wuta. To nan kuma za a shiga wata sabuwar rayuwa wadda khuludun fala maut, dawama ce ba mutuwa. 'Yan aljanna su dawama, 'yan wuta su dawama, kamar yadda ayoyi da hadisai suka gwada. To sai suka ce fil hayatid duniya nan ana nufin a rayuwar kabari. Wa fil akhirah suka ce ana nufin a lahira, Allah zai sake tabbatar da mumini. Wasu suka ce a yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli sabit, da zance matabbaci, shine kalmar shahada, fil hayatid duniya, a nan duniya in sun zo barin duniya. Mumini in ya zo barin duniya, kamar yadda wani hadisi ya gwada, zai ma'ana gani, zai ga bishara a tare da shi, sai ya je yana son gamuwa da Allah, fa ahabba Allahu liqa'ahu, sai Allah ma ya je yana son gamuwa da shi. Shine manzo Allah yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, wanda da yake son haɗuwa da Allah, shi ma Allah zai so haɗuwa da shi. Nana Aisha ce ya Rasulullah, kulluna yakrahu al-maut, kowa yana kin mutuwa. In haka ne kun ga kenan ba mai son gamuwa da Allah. Sai manzo Allah ce ba wannan ba yake Aisha, mumini idan ya zo barin duniya yana ganin bushara, idan ya ga bushara da alheri sai ya ji yana son mutuwa din. Kunan kuna kewaye kuna kuka, wane zai mutu, shi kuma yana farin ciki zai tafi zuwa ga alkhairi. Yoyin an ɗauki musulmi mumini ma akan makara, cewa yake yi ku yi sauri, ku yi sauri ku kai ni, sha yake ku yi gaggawa ku kai ni. Da haka lokacin da ana kewaye ana kuka ya bar duniya ko zai bar duniya, shi kuma yana farin ciki zai je zuwa ga rahama. To wannan abin da za a nuna mai shine ma'ana Allah zai tabbatar da shi sai yayi kalmar shahada. Shine manzo Allah ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Sai yayi magana mai kyau. Wa fil akhirah, a lahira suka ce ana nufin a kabari. Da haka dai wannan aya tana cikin ayoyin da suke gwada akwai azabar kabari ko akwai ni'imar kabari. Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kore hadisai masu yawa da suke bayanin mutuwa da yadda musulmi yake mutuwa da yadda wanda ba musulmi yake mutuwa ba. Za mu karanta hadisi ɗaya tak, hadisin Bara ibn Azib wanda Imamu Ahmad ya fitar da shi. Ya ce mun fita wajen wata jana'iza ta wani mutum daga cikin mutanen Madina, sai muka zo zuwa ga kabari, ba a gama yin kabarin ba, ba a gama haƙawa ba. Ya ce sai muka zauna, manzan Allah ya zauna, mu ma muka zauna gefen shi. Da farko an hana zama, amma daga ba an yi rangwame. Ya ce muka zauna ka anna ala ru'usina tayr, kai ka ce tsuntsaye ne a kawunan mu, kowa ya yi shiru.
Manzo Allah ya ɗauki wani tsinke yana ɗan sakatar ƙasa da shi. Sai manzo Allah ya ɗaga kanshi sai ce ista'izu billahi min azabil qabri, ista'izu billahi min azabil qabri, ista'izu billahi min azabil qabri. Manzo Allah ya faɗa so biyu ko so uku. Ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Sai manzo Allah ya shiga ba su labari ya ce bawa mumini idan zai bar duniya ya je lahira, sai mala'iku su sauka daga sama, bidul wujuhi, masu farin fuska, fusakunsu fari fat. Ma'ana abinda ake nufi masu farin fuska, ma'ana fusakunsu da annuri da haske a tare da su. Ka anna wujuhahum shams, manzo Allah ce kai ka ce fuskar su kamar rana. Suna ɗauke da likkafani daga cikin likkafanin aljanna, sannan da turare daga cikin turarukan aljanna. Sai su zo su zauna daura da mamacin nan mumini iya ganin shi. Waɗannan mala'iku za su sako da wannan kaya su zauna. Sai mala'ikan mutuwa ya zo. Idan ya zo sai ya zauna daidai kan mumini musulmi, sai ya ce ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan rai mai daɗi. Kun ga dama Allah ce ka shajaratin tayyiba. Sai ce ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan rai mai daɗi, ukhriji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, ki fito zuwa ga gafara, ga wata gafara da yarda daga wajen Allah madaukakin sarki. Maza Allah ce sai ran ta dinga tahowa, sai ran ya dinga tahowa, yana tahowa kamar yadda ruwa yake biyo bakin salka. Misali in kana so gane, ɗauki kofi ka zuba ruwa ka zubar da ruwan, sai kuma karkata shi, sauran ruwan zaga ya taho sai yana tafiya. To haka ran za ta taho a hankali a hankali har sai ta zo inda mala'ika zai kama sai ya cire ran. Manzo Allah ya ce yana cire ran ba zai riƙe ran daidai da kiftawar ido a hannun shi ba, face waɗancan mala'iku sun karɓa, sai sanya ran cikin wannan likkafanin, sai sanya cikin wannan abin mai turaren, sai ta fita turare kai ka ce ba wani ƙanshi da aka taɓa yi a duniya irin wannan ƙanshin. Sai su hau sama da wannan ran. Manzo Allah ce ba za su wuce ba ta wajen taron mala'iku. Duk mala'ikun da aka zo gittawa sai sun ce ma hazihi nafsu tayyiba, ma hazihi ruhu tayyiba, wannan wace rai ce mai ƙanshi haka, waye wannan? Sai su ce wane dan wane, da sunan shi da ake ambatan shi a duniya, mafi kyan sunan shi da ake ambatan shi a duniya. Sai su ambaci sunan shi. Haka za su je, sai sun je sama ta farko, sun wuce sama ta duniya, sai su nemi a buɗe musu ƙofa, sai su buga ƙofa. Idan suka buga ƙofa sai a buɗe musu. Sai mala'ikun sama gaba ɗaya ta wannan saman sai su raka wannan ran zuwa sama ta biyu. Can ma su nema a buɗe ƙofa. In an buɗe ƙofa sai mala'ikun wannan sama su yi mata rakiya. Manzo Allah ya ce har su je sama ta bakwai. Ya je sama ta bakwai sai Allah ya ce a rubuta littafin bawa na fi illiyina. Menene illiyun? Allah ya ce kitabun marqum, littafi ne rubutacce amma na tatattun bayan Allah, ya shaduhul muqarrabuna. Ba ma mai zuwa gurin shi sai mala'iku makusanta, mala'ikun da suka isa a nan za a rubuta mutum, ma'ana wannan bawan ɗan aljanna ne. Sai Allah ya ce to ku dawo da ran shi bayan ƙasa. A lokacin nan an gama shirya mutum, an gama abin da za a ɗauka an kai. Allah ya ce na halicce su da ƙasa, kuma na yi alƙawari ciki zan mai da su, kuma daga gare su zan fitar da, daga gare ta zan fitar da su. Sai a dawo da ran. Ana dawo da ran sai mala'iku biyu su zo. Fa ya'tihi malakani, mala'iku guda biyu su fa yujlisanihi, su zaunar da shi, fa yaqulani la, sai su ce man rabbuka, waye ubangijinka? Fa yaqulu rabbi Allah, sai ce ubangijina Allah. Fa yaqulani lahu ma dinuka, ce to me addininka? Fa yaqulu diniyal islam, addini na musulunci. Fa yaqulani la, sai su ce ma hadha ar-rajulu allazi bu'isa fikum, me zaka ce dangane da wannan mutumin da aka aiko a cikin ku? Fa yaqulu, sai ce huwa rasulullah, shi manzan Allah ne. Fa yaquluna lahu wa ma ilmuka, sai mala'iku ce ya akai ka sani? Sai ce qara'atu kitaballahi, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi, na imani da shi, wa saddaqtu, na gaskata littafin Allah, dan haka na gane shi manzan Allah ne. Wannan shine yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah.
Da ya ba da wannan ansa, fa yunadi munadin minas sama, sai wani mai shele ya kira a sama, an sadaqa abdi, bawana yayi gaskiya. Fa afrishuhu min aljanna, ku mai shimfiɗa ta aljanna. Wannan kabarin sai a yi mai shimfiɗa ta aljanna. Wa albisuhu min aljanna, ku sanya mai tibabin aljanna. Waftahu lahu baban ila aljanna, ku buɗe mai ƙoba zuwa aljanna. Fa ya'tihi min rauhiha wa tibiha, sai kanshin aljanna da ni'ima aljanna sai ta busowa cikin kabarin. Shi yasa a addu'a ake cewa Allahumma ja'al qabri ko Allahumma ja'al quburana rawdatan min riyadil janna. Allah ka sanya kabarukan mu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Ma'ana ga shi ne mutum yana kwance amma daga aljanna yake samun ni'imarsa. Kaga ba ruwan shi da zafi, ba kuma sanyi. Domin me? Aljanna ni'imar ta ni'ima ce da ta daidai da jikin ɗan adam. Wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, sai a faɗaɗa mai kabarin iya ganin shi. Daga nan sai wani mutum ya zo kyakkyawa cikin kyawawan tufafi yana ƙanshi, sai ya zo ya samu wannan mutum mumini sai ya ce abshir billazi kunta yasurru, ina ma bishara da abin da zaka ji daɗi. Hadha yawmuka allazi kunta tu'ad, wannan ita ce ranar da aka yi maka alƙawari. Sai wannan mutum mumini ya ce waye kai? Sai ya ce waye kai? Na ga fuskarka ta zo da alkhairi. Sai ce ana amaluka salihu, ni ne aikinka na ƙwarai, sallarka, azuminka, zakkarka, biyayyarka, komai naka sai a tattara sai zan mutum. Sai ya zo ya ɗebe ma kewa a cikin kabari. Sai ce ni ne aikinka na ƙwarai. Sai wannan ba ce rabbi aqimis sa'a, Allah ka tashi alƙiyama, rabbi aqimis sa'a, Allah tashi alƙiyama, dan ya koma gurin iyalan shi da dukiyarsa. Manzo Allah ce bawa kafiri idan zai bar duniya zai tafi lahira, sai wasu mala'iku sauka daga sama masu baƙaƙen fusaku, suna ɗauke da wani tsumma, za su zauna kusa da shi iya ganin shi. Mala'ikan mutuwa ya zo daidai kan shi sai ce ayyatuhan nafsul khabisa, ya ke wannan rai mai muni, ki fita ila sakhatin min Allah wa ghadab, zuwa fushi, zuwa ma'ana fushi na Allah madaukakin sarki. Sai ran ya bi jikin gaba ɗaya. Ran mumini za ta to a hankali, amma ran kafiri sai ya farraka a jikin shi, ma'ana kamar ran ba za ta fito ba. Sai wannan mala'ika ya fizge ta, fayantazi'uha. Shi sa Allah ce wannazi'ati gharqa, sai ya fizgi wannan ran kamar yadda ake cizge nama daga jikin ma'ana daga jikin ma'ana ƙarbe. As-sufud shine ƙarbe irin wanda ake gasa nama ko ake tsira nama a jiki, ko kuma kamar yadda ake cizge gashi daga cikin fatar da aka jika. In aka jika fata za a jeme ta ake cizge gashin, to haka nan za a cire ran. Idan ya ɗauki wannan ran ba za ta zauna daidai da ƙiftawar ido ba, sai mala'iku su karɓa sa a wannan tsumman da suka zo da shi daga wuta, sai ran ta dinga wari fiye da duk wani wari da ka sani na abu mai ɗoyi, fiye da warin tusar bodari. Ai dai kun san bodari, to fiye da warin wannan abin da yadda yanzu idan ya buga sai mun ban nan gurin. Haka yake, tunda baya cin abu ma sai ya riɓe, ko nama ya ɗiba sai ya je ya sa ƙasa ya sanya ya riɓe sannan ya ci. To haka abin zai fita da wari a bayan ƙasa, sai su yi sama da wannan ran. Duk inda suka je a nan sama, kun san wannan sama da muke gani ba ita ce sama ta farko ba. To duk inda suka dosa a ce wannan wace rai ce mai ɗoyi, wace rai ce mummuna, sai a ce ai wane ne dan wane, sai a kawo wani mummunan suna da ake kiran shi a duniya. Tunda galiban za ta irin wannan idan kafiri ne dama sunayensa ba masu kyau ba ne. In gwa musulmi ne ya cirye ya lalace har ya daidai ba sallah, sai ka tare yana da wani suna na banza wanda zaka ji suna ne mara kyau, sai su ambaci irin wannan sunan, sai su je su buga sama, ba za a buɗe sama ba. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat. Sai a dawo da shi ƙasa, a ce a rubuta littafin sa fi sijjin, can ƙasan ƙasa. Haka za a sako ran shi, ran ma sako ta za a yi ta dawo. Allah ya ce, manzo Allah ya ce ku karanta faɗin Allah wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Duk wanda yayi wa Allah shirka, yadda yake kamar wanda ya salalo ne daga sama ya faɗo, sannan tsuntsaye su wabce shi, to haka za a sako wannan ran, za ta taho daga sama sai ta dawo jikin shi, sai mala'iku su zaunar da shi, sai su tambaye shi man rabbuka, waye Ubangijinka?
Sai ce ha ha la adri. Sai uhu ya ce bai sani ba. Kun ga sabanin mumini, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya. A tambaye shi da abin da aka tambaye ce ha ha bai sani ba. Sai mai shele ya shele cewa bawa na yayi ƙarya, ku yi mai shimfiɗa ta wuta, ku buɗe mai ƙoba ta wuta. Sai zafin wuta da hamamin wuta sai ya shigo shi, sai a ƙuntata kabarin. A wata riwaya har ƙashin dama ya dawo hagu, ƙashin haƙarƙari na hagu ya dawo dama. Ubangiji Allah ka kare mu. Sai wani mutum ya zo mai mummuna mai ɗoyi, sai ce ina ma bishara da mummunan abu. Ce to kai kuma waye? Ce ni ne mummunan aikin ka da ke yi, kisan rai, sata, kafirci, shirka, ni ne wannan ayyukan da kake yi, ni ne zan zauna tare da kai. Idan ya ga wannan sai ce Allah kada ka tashi alkiyama. Saboda me? Saboda ai azabar da za ta zo ta alkiyama ta fi wannan. Kazalika al'azab wala azabul akhirati akbar. Allah ya ce azabar da za ta zo ta fi wannan. Shi yasa can cikin suratul Tauba da Allah ya ce sanu'azzibuhum marrataini, za mu yi musu azaba karo guda biyu, summa yuraddu ko sannan a maida su zuwa ga azaba mai tsanani. Malamai suka ce azabar farko ta kabari, sannan azaba wadda za ta je mai tsanani din ita ce ta lahira. Duk wannan azabar da za a mai a kabari ba ta kai wadda zai gama da ita idan alkiyama tashi ba. Da haka sai ce Allah alkiyama kada tashi. Wancan mumini kuma zai ce alkiyama tashi, saboda ya ga abin da aka yi mai da alkiyama ta tashi, ya san zai samu ni'ima ninkin ba ninkin wannan da ya samu. Wannan hadisi Ibn Kasir ya kashi, ya ka kuma hadisai da yawa makamantan shi a ƙarƙashin wannan aya. Ya yi wajen shafi 4 zuwa 5 yana tafsirin wannan aya da irin waɗannan hadisai don ya tabbatar mana me yusabbitu Allahu allazina amanu. Yana ishara zuwa ga cewa wannan a kabari kenan haka zai faru. A nan duniya mutum ya cika da kalmar shahada, a cikin kabari kuma nan ma dai ya ba da amsa da kalmar shahada. Domin me za a tambaye shi? Ubangiji ya ce Allah. Tambaye shi manzan Allah ya ce waye wannan? Ya ce manzan Allah. A tambaye shi addini ya ce musulunci. Sai Allah ya ce wa yudillillahu zalimin, Allah yana batar da azzalimai. Kamar ya ma'ana ba sa dacewa da wannan kalma din. Kamar yadda muka ji a hadisi, wancan kafiri din zai ce ha ha la adri, wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya ga dama. Da haka Ubangiji Allah madaukakin sarki shine mai iko akan dukkan komai. Sai Allah ya ce mai alam tara.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مسيركم إلى النار.
Na'am, Allah ya ce alam tara, baka gani ba ko baka sani ba, ilal ladzina baddalu ni'matallah, baka ga waɗanda suka canza ni'imar Allah ba, suka canza ta zame kufuran, suka mai da ita, suka yi butulci, suka kafirci. Maimakon su karɓi ni'imar Allah sai suka karɓi kafirci. Wa ahallu qaumahum, suka kai mutanensu daral bawari, gidan halaka, jahannama shine gidan jahannama, yaslaunaha, da za su shige ta, wa bi'sal qarar, tir da wannan matabbata din. Anan Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ana magana da mutanen Makka ne, su ne suka canza ni'imar Allah da kafirci. Menene ni'imar Allah? Shine manzan Allah da Allah ya aiko musu. Aiko manzan Allah ni'ima ne, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To Allah ya aiko musu manzan Allah, maimakon su yi imani su karɓa, a'a sai suka canza wannan ni'ima suka karɓi kafirci, sai suka ƙi yin imani, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya fassara wannan aya. Wasu malaman tafsiri suna cewa ana nufin Jabala ibnu Aiham, wani mutum ne da yake musulmi, kamar yadda wasu ke cewa sai ya mari wani, da ya yi mari abin ya zo gurin Sayyidina Umar a zamanin shi ne. Sai Sayyidina Umar ya ce to ya arama wannan marin. Aka rama, shi ma mutum ne mai ji da kanshi da isa. Wannan yasa sai koma Rum ya yi ridda ya koma Kiristanci. Suka ce to wannan aya tana ishara ne, duk da ayar ai ta sauka gabanin abin ya faru.
Da haka dai suka ce abin da ya fi dai ayat tana magana ne ga waɗannan mutane da suka juya manzon Allah baya. Ba laifi, wani ma zai iya shiga, duk wanda ni'imar Allah za ta zo ya ba da baya. Allah ya mai ni'ima ta imani ya watsar da ni'imar, Allah ya mai ni'ima ta sunna ya watsar da ni'imar. Wannan haɗari ne babba. Duk lokacin da Allah ya saka fahimci addini, to ka riƙe fahimtar ka da addini, ka riƙe wannan kuma ka ci gaba da gode wa Allah, ka roƙi Allah tabbata a kai. Shi yasa yana cikin abin da manzo Allah yake roƙa, tabbata akan imani. Dan ba musiba irin wanda yana kan gaskiya kuma ya bar gaskiyar ya koma kan bata, musamman wanda kuma hatta a zuciyar shi ya san wannan abin da ya koma bata ne. Da haka malamai suka ce duk wanda zai canza ni'imar da Allah ya mai, ya ɗauki wani abu na kafirci yana yi, to ya shiga cikin ayar. Alam tara, baka gani ba, ilal ladzina, waɗanda baddalu ni'matallah, sun canza ni'imar Allah. Allah ya aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda rahma ne, ni'ima ne ga mutane. Duk wanda ya karɓi wannan ni'ima ya gode wa Allah, sai Allah ya bashi aljanna. Wanda kuma ya kafirce, ya inkarin ta, sai ya shiga wuta. Shi yasa Allah ya ce wa ahallu qaumahum, suka kai mutanansu daral bawar, gidan halaka. Sai aka ce a nan ana nufin bayan sun kafirce wa manzon Allah kuma suka ɗebi mutane suka tafi su yaƙi manzon Allah, wanda a gurin wannan yaƙin kuma suka gamu da ajalinsu. Duk wanda aka kashe wajen yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sabon manzon Allah, kaga wannan ya je daral bawar, ya je gidan halaka. Sai Allah ya ce jahannama, jahannama yaslaunaha, da za su shige ta. Ma'ana kamar daral bawar din shine jahannama da za su shiga. Allah ya ce wa bi'sal qarar, tir da matabbata, tir da gurin da mutum zai tabbata ya zama wutar jahannama ne. Sai Allah ya ce wa ja'alu, ka karanta, wa ja'alu lillahi andada, suka sanya wa Allah kishiyoyi, ba ma kishiya ɗaya ba, kishiyoyi. Mun kalli mutanen Makka, ai gumaka ne da su da yawa. To da haka suka sanya wa Allah kishiyoyi, suna bauta wa waɗannan kishiyoyi ɗin, suna kiransu koma bayan Allah, liyudillu an sabilihi, dan su batar da mutane ga barin tabarkin Allah. Ko kuma ka ce liyudillu an sabilihi, wanda ƙarshen lamarinsu suka ɓace ga barin tabarkin Allah. Sai zama lamun ɗin lamul aqiba ce. Wa ja'alu lillahi andadan, suka sanya wa Allah kishiyoyi, liyudillu, wanda ƙarshen abin da ya kasance shine ɓacewa an sabilihi, ga tabarkin Allah. Sai Allah ce kul, ka gaya musu, tamatta'u, ku ji daɗi, fa inna masirakum ila nari, makoma ku dai zuwa ga wuta ne. Ma'ana wannan ɗan daɗin da za ku ji daɗi ne kaɗan. Shi yasa Allah ya kira shi da attamattu, daɗi ne kaɗan. Kamar yadda Allah ya ce numatti'uhum qalilan, mu ji yadda su daɗi kaɗan, summa natarruhum ila azabin ghaliz, sannan mu jefa su, sannan mu kai su zuwa wata azaba mai tsanani. Wani gurin Allah ya ce mata'ud dunya summa mata'un fid dunya summa ilaina marji'uhum summa nuziquhum al'azaba ash-shadid bima kanu yakfurun. Wani gurin Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil summa ma'awahum jahannam. Da haka dai duk wani daɗi da kafiri zai ji mata'un ne qalil, domin da zarar ya mutu shikenan wannan daɗi ya yanke. Kuma rayuwar lahira ita tafi tsawo, ita tafi dawwama. Da haka idan ya zama da yayi asarar ta, to yayi asarar abin da yake mai girma, yayi kuma asara mai yawa. Sannan kuma daɗin da ya ji a duniya daɗi ne kaɗan. Sai Allah ce qul li ibadiyal ladzina amanu.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Qul, sai Allah ya ce to ka faɗa ya Rasulullah. Allah ya gaya mana makomar waɗanda suka kauce suka bar gaskiya. Sai kuma Allah ya ce to qul, ma'ana kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga yawa li ibadiyal ladzina amanu, ga yawa bayina waɗanda suka yi imani, yuqimus salata, su tsai da sallah, ma'ana umarce su da yin sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, su ciyar daga abin da muka azurta su, sirran a ɓoye, wa alaniyatan da a bayyane. Ma'ana su ciyar daga abin da Allah ya ba su ta hanyar ba da zakka, ta hanyar ciyarwa ga makusanta, ta hanyar kyautatawa waɗanda ake tare da su, su ba da ma'ana su yi wannan ciyarwa ɗin daga abin da Allah ya azurta su. Sirran ko dai a ɓoye, akwai sadakar da ma'ana ka ɓoye ta shine yafi, akwai inda kuma ba laifi in ka bayyana. Shi ɓoye sadaka Yafi akan bayyana ta. Amma kuma akwai gurin da ake so ka bayyana ta fiye da ka ɓoye. Idan ya zama bayyana ta zai zama izina da karantarwa ga wani wanda yake ganin baya irin wannan, to ba laifi ka bayyana. Yanzu kana magidanci a cikin gidanka, sai ma'ana mabukaci ya zo, sai ka ɗauka ka bayar a gaban idan matanka da 'ya'yanka, kana karantar da su ne. Kaga nan dan ka bayyana ba wani abu, karantarwa kake, babin ilmantarwa ne. Yau da gobe in ɗanka ya bayyanci haka, sai ga shi ma yana yi, har ma ya gane cewa baba yana wa miskinai alheri. To kaga a nan babu laifi. Amma akwai lokacin kuma da zaka sirranta dan baka son kowa ya sani sai Allah. Wani mutum a cikin, kamar yadda ya zo cikin hadisi, Imam Bukhari ya fitar da hadisin, ya kudirce a ran shi zai yi sadaka. Da haka sai da dare ya fita zai ba da sadaka dan baya so kowa ya gani. Yana ba da sadaka sai ta fada hannun ɓarawo. Shi wanda ya ba sadaka ɓarawo ne. Da gari ya waye, irin maganganu, magana ta zo nan ta zo nan, sai ga magana ta zo cewa an ba ɓarawo sadaka jiya da daddare. Sai ce Allah na gode maka kan wannan sadaka da ta ba da hannun ɓarawo. Sai ya kudirce zai ƙara yin wata. Da ya fita sai ya ba da sadaka sai ta faɗa hannun mazinaciya. Nan ma dai gari ya waye, labari ya zo mai, bai fushi bai kudirce zai ƙara yi. Karo na uku sai ta faɗa hannun mawadaci. Kun ga duka idan ka kalla sai ga ai waɗannan duka ukun bai kamata a ba su sadaka ba. To amma sai ga wahayi ya zo cewa wannan sadakar kada ya damu. Wala Allah matan nan da take zina buƙata ce ta kai ta wannan abu, kila za ta daina da wannan sadakar. Wala Allah ɓarawo shi ma rashi ne san yayi sata, kila zai daina. Haka mai kuɗi zai wa'azanci shi kuma ya bayar. Mahallin shahid a nan, ma'ana wani lokacin aikin alkhairi yakan zama karantarwa ga wani. To babu laifi dan idan kayi a bayyane, sai dai idan ikhlasin ka, in niyyar ka za ta taɓu, to ka ɓoye shi ne daidai. Sai Allah ce ka gaya musu ciyar min ma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wani ne ya zo, la bai'un fihi, ba saye a cikin shi, ba sayarwa, wala khilal, babu abokantaka. Ma'ana aboki ba zai iya amfana abokin shi ba, shine khilal. Ba wani aboki da zai ce ni yau zan yi wa abokina kaza, zan taimaka masa. Kuma babu saye babu sayarwa, bare ka ce zaka sayi wani abin da zai kare ka. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. A wani gurin Allah ce ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimuna. Anan za mu Ubangiji yana kore bai saye da sayarwa, yana kore kuma shafa'a ceto, yana kore kuma abokantaka. Domin ɗan adam da wannan da yake samun mafita. Idan an zo ko dai mutum ya nuna kuɗi, to ranar la bai'un, ba sai ba sayarwa, baka isa ka nuna kuɗi ba. Ko mutum ya nuna sanayya, ce to ai ni dan wane ne ko ni wane ne, to nan wala shafa'a, ba ceto, sai wanda Allah ya wa izini. Da haka ko kai waye ba wanda ya sai cece ka sai wanda Allah ya ga dama. Sannan ko kuma ka nuna abokantaka, to wala khilal ko wala kulla, babu abokantaka a ranar. Duk yadda abokin kai da kaunarka a ranar ba abin da zai iya maka. Wala yasalu hamimun hamima, masoyi na ƙarshe shine hamim, ba zai tambaya ina masoyin shi yake ba. Allah ya ce yubassarunahum, za ma su gansu. Amma a ranar mai laifi zai burin ina ma dai shi ya ba da komai ma a ƙyale shi. To da haka Ubangiji yana jan hankalinmu ga hanyar da za mu tsere a wannan rana, shine ta hanyar yin sallah, ta hanyar ciyarwa, ta hanyar ma'ana bayarwa, sai mu samu ma'ana tsira a cikin waccan rana da muke tinkara. Ubangiji Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su tsira a cikin wannan rana. Ubangiji Allah ya kare mu daga shiga wuta, ya sanya mu cikin bayansa 'yan aljanna. A nan za mu tsaya, wa bihadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil